Da warhaka, sunana Maryam. Yau in Allah ya yarda zan nuna muku yadda za ku yi login a Maatopup account ɗinku, sannan kuma da yadda za ku siya data da kuma features ɗin da ke ciki. So da farko dai, idan baka da application, kana iya ka je Play Store ka yi searching Maatopup, za ka gan shi, ka yi downloading insha Allahu. Ko kuma bar ma dai in je Play Store ɗin in nuna muku. Kana da buƙatan ka je Play Store, sai ka yi searching Maatopup. Maatopup. Da ka yi searching zai fito in Allah ya yarda. Gashi nan wurin kamar yadda kuke gani, shine application ɗin namu. Bari in nuna muku shi. Yawwa. Gashi nan wurin wannan na sama, sai ka latsa nan inda aka sa install, sai ka sauke shi a wayanka, amma idan kana da Android phone ne. So idan kuma wannan baka da Android phone ko kuma baka da buƙatar application ɗin, sai ka zo browser, sai ka rubuta maatopup.org. Za ka rubuta maatopup.org, to sai ka yi loading. Idan baka buɗe account ba, watakan baka yi register ba, za ka latsa register ne ka yi register. Ga inda aka sa register nan wurin, daga nan wurin. Nan wurin za ka latsa ka register, amma idan ka yi register kawai za ka latsa login ɗin nan ne. Idan ka latsa login zai kai ka next page, sai ka sa phone number ɗinka. Idan a browser ɗin ka yi register, phone number ɗinka automatically ta yi saving a wannan ɗin, kun ganta. Amma idan ba a wannan ba ne ba ka yi register, kai a wannan, ko da application ne zai yi saving, idan ba a nan ka yi register ba, kana da buƙatar ka latsa nan inda aka sa login with another account, sai ka sanya, sai ka sa password ɗinka. So kana sa password sai ka sa login. Ka rubuta password ɗin a ciki yanda ka rubuta ta. Ni nan dan na yi saving ɗinta a browser shi yasa take a nan wurin. So kamar yadda kuke gani, ga yanda application ɗin yake. So nan sai ka latsa wannan ido idon na sama, ga kuɗin da ke ciki nan, za ka ga kuɗinka. Sannan nan in za ka sa kuɗi, za ka latsa nan ne. Inda aka sa fund ɗin nan, nan za ka latsa. Kana latsa shi zai ɗauke ka ya kai ka inda account numbers ɗin suke. So wa'innan account numbers ɗin, ga Fidelity nan, ga Moniepoint nan, ga Wema Bank, ga Sterling Bank. Kowa ya buɗe account yana da nashi shi kaɗai. Idan ka tashi, misali kana da buƙatar, kana son ka tura kuɗin a Sterling Bank, kawai copy za ka yi. Kana yin copy ta shiga a clipboard ɗinka, sai ka je can inda za ka yi sa account number. In ka danne ka paste ɗin, ka sa paste, za ta fito lafiya lau. Ka zaɓa, kana sawa insha Allah kuɗin za su shiga a wallet ɗinka automatically. So idan kuma baka abin in ba, ba nan kake so, kana gudun matsalar network a samu delay da sauransu, so sai ka latsa wannan manual ɗin. Kana latsa wannan manual ɗin, sai ka copy wannan account number tawa ce ta Opay. Idan ka copy ta, sai ka tura kuɗin ko nawa kake so. Idan ka tura, sai ka turo man da receipt ɗin a WhatsApp. Ka ce gashi nan ka tura kuɗi a wannan, kana so a yi maka funding wallet, sai ka rubuta email ɗinka da ka yi register da shi a wurin register wannan account ɗin, shi za ka rubuta ma. To ni kuma zan ɗauka sai in je in sama kuɗin manually. So wannan shine. Idan muka koma a home za ka gani. Kamar yadda kuke gani, daga nan wurin ga inda za ka siya airtime nan wurin. Ga inda za ka siya airtime nan, za ka latsa MTN ko Airtel ko Glo ko Nine Mobile. Ga inda za ka siya data nan wurin. Nan kuma TV subscription irin su Star Times da sauransu. Idan muka hau nan ƙasa, shi kuma exam pin ne, sannan kuma ga electricity, watakan kuɗin NEPA, duk za ka iya yi da application ɗin. Idan ka yi transaction, kana so ka duba ka ga transaction ɗin ya yi ko bai yi ba, ko kuma ka ga transaction nawa ka yi, duka dai ga inda za ka duba nan. Daga nan ƙasa ga inda aka sa transaction nan. In kana so ka ga nawa farashin duka datan yake, ga price nan wurin. Ga profile ɗinka nan, za ka ga duk information ɗinka da ka sanya haka da sauransu. Idan kana so ka yi magana da admin, ka sa ka latsa wannan contact ɗin. Wannan shine. So yanzu idan muka shiga transaction, za ku ga transactions ɗin da aka yi da shi application ɗin.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan wuri. Idan kun ga yayi green ɗin nan na gefe ƙasan kuɗin, za ku ga cewa ya tafi. Amma idan bai yi green ba, yayi red, so kenan yayi failing. Kamar yadda kuke gani nan an ta tura data tana failing, an ta tura data tana failing. Sannan nan ga ta misali babu network ko wani abu. So idan kana so ka tura data daga nan ƙasa, sorry. Ok, na buɗe transaction. Wannan shine transaction receipt ɗin na kowane data. Kana iya ka latsa shi ka gani, ka ga lokacin da ka yi transaction ɗin da sauransu. So in kana so ka siya data, ko a home kake ko a ina kake, za ka latsa nan ƙasa ne inda aka sa data kusa da airtime ɗin nan. Ya ɗan rufe saboda wannan abun da na sanya. To bari in latsa menu in koma home. So kun gani, idan kana so ka sayi data, kawai za ka yi scrolling ka zo nan inda aka sa data ɗin nan, sai ka latsa shi. Ka latsa ko MTN ko Airtel. Wannan logon na MTN ko na Airtel su ne za ka latsa, ko na Nine Mobile ko Glo, duk dai wanda kake so. Idan ka latsa zai ɗauke, kun ga ya kawo ni nan. So kun ga misali MTN nake so, zan latsa MTN. Kamar yadda kuke gani, daga nan wurin na farko ɗin inda aka sa network, gashi nan MTN ya rubuta. Idan na latsa Airtel ya rubuta, idan kuma ya koma Airtel. Idan kuma na latsa Nine Mobile, shi ma zai koma nan wurin nake magana, shi ma zai koma. Kuma kana iya latsawa ka selecting ɗin network ɗin na farko, na biyu kuma data type, sai ka selecting ɗin SME. Idan kuma SME ta fi sauƙi gaskiya. Idan kuma kamar babu SME, sai ka siya corporate. Sai nan data plan, idan ka latsa sai ka selecting ɗin wane kalan data ne kake so ka abin. Sorry, za ku ga farashin ba kalan wancan ba. Shi wannan na amfani na masu amfani ne da website waɗanda suke so su sara su siya, shine farashin. So idan misali in 1 gig ne, za ka ga ku can za ku gan shi a 225 a yanzu haka. So nan sai ka zo sai ka latsa number waya. Misali za ka sanya number waya wadda za ka siya data. So kana sawa kuma ga kuɗin da za ka siya nan. Kamar yadda kuke gani, ga network ID ɗin nan ya yi identifying cewa number is MTN. Kamar yadda kuke gani ya yi green tick. So misali idan number 091 ce, datan ba za ta tafi ba. So idan ka gama sa number wayan, sai ka zo nan wurin, amma ga 091 kaɗai. In ka tabbatar da number MTN ce 091, idan baka sai ka latsa nan inda aka wannan wurin inda aka sa disable number validator, ka latsa shi. Idan baka latsa shi ba a 091 number, za a ce maka ba MTN ba ce in MTN ce, in Airtel ce ma za a ce maka ba Airtel ba ce ba. So ana da buƙatan ka latsa shi. Misali number ta 091 ne, kawai sai in latsa nan. Saboda haka ba sai an tabbatar min da number wacce ba ce, tunda ni na riga na tabbatar, saboda 091 sabbin nambobi ne da system ɗin ba ta iya reading ɗinsu. So kawai sai ka latsa, sai ka sa wannan buy data. Sai ka sa are you sure, ka karanta nan wurin ka tabbatar da in 1 GB ne da 1 GB ne. Kamar da kuke gani, you are about to purchase MTN 1 GB SME, ga kuɗin nan, sai aka ce 30 days ko plan up, sai aka rubuta man kuɗin for the phone number, aka rubuta phone number. So ka karanta nan ka tabbatar da komi daidai ka sa shi da plan ɗin da kuma phone number ɗin. Sai ka sa yes. Kana sa yes, za a tambaye ka ka sa pin, sai ka sanya pin. Ni nan na riga na cire pin ɗin ne shi ya sanya. Kun ga ina sawa za ta yi loading, sai datan ta tafi a wannan ɗina. Kamar yadda kuke gani, gashin transaction successful, datan ta tafi. Yanzu idan za mu ɗan jira kaɗan, za ku ga message ya shigo mana a wayata cewa datan ta tafi. So wannan shine yadda ake siyan datan kowace kala, ko MTN, MTN ne za ka yi selecting MTN, in Airtel ne za ka selecting Airtel, in Glo ne za ka yi selecting Glo, in Nine Mobile. So yadda nuna muku shi ma same haka za ka siya airtime. Sannan kuma in za ka yi TV subscription, shi ma in ka sanya lafiya lau zai maka verifying ya yi maka sunan. Kuma kamar yanzu ko yadda kuke gani, yanzu datan bata zo ba saboda yanayin network, amma za ta zo in sha Allah. Idan kamar customer kana so ka tura mashi receipt, bayan nan ya nuna maka successfully, ka latsa view receipt ɗin nan. Idan ka latsa, receipt zai hito. Kun ga receipt ya hito cewa an tura mashi datan, ga number shi, amma babu yawan kuɗin. To ai kun ga yawan kuɗin sirri ne ko, tun da kai sara kake yi, bai zama dole customer ya san nawa kake sara ba. So kawai sai ka mai screenshot sai ka tura mashi. So wannan shine yadda ake siyan data a kowane layi in sha Allah. Yanzu har yanzu datan bata shigo ba. Sometimes za ku ga datan wani ya ce kun tura bata shiga ba, ko kuma na an ce successful. To mutum ya checking balance, saboda sai akwai matsalar network. Za ku ga MTN bai yi ma mutane, bai tura wa mutum alert ba cewa ya zo.
So har yanzu dai bata shiga, bari in ɗan yi pausing mu jira mu gani. So kamar yadda kuke gani, cikin ikon Allah ga data nan ta shigo, ga message na an turo mani, "You have received 1 GB data from wannan number and it will expire on 30th January 2020 at ƙarfe 10:10." To wannan shine yadda za ku abu inda kun tura, insha Allah in akwai ma network na take instantly za ta shiga. Amma kun ga kamar yanzu ni an samu minti 2, kun ga na tura datan 10:10, sai kuma datan ta shigo 10:12. So wannan shine, na gode ƙwarai, sai wani lokacin insha Allah.